To alhamdulillah, kamar yadda aka saba, yau ga mu mun shigo, mun gama Rum da abin da ya shafi Rum muka gama ko bayan Ankabut. To kuma dai na san kowa ya ji yadda aka ba mu umarni ko labari ko gaya mana falala ta abin da ya shafi Rum da Ankabut ko. Kuma alhamdulillah na san kowa ya ci buri, to Allah ya cika mana burin mu alfarma annabi da iyalansa. Yanzu ga ma a suratul Luqman, wadda take amsa sunan annabi daga cikin annabawa, babban mawa Allah, wanda inda za a yi tarbiyya ta abin da ya shafi uba da ɗa ko murahaka, haƙuwa ma da yanta, ana kwafa a wajen abin da ya shafi koyarwar annabi Luqman, irin yanayin zamantakewarsa da ɗansa. Kuma mun shiga ciki za mu gani ya kai murahaka ko kafin murahaka. Me murahaka? A abin nan shekarun taklifi shine ake cewa murahaka. To sai ya zama da cewa ya zama abin koyi. A Makka aka saukar da wannan sura. Fi qauli Mujahid, wani malami aka ce a faɗin wani malami da ake cewa Mujahid da kuma Qatada, laysa fiha nasikh wala mansukh, a cikin ta babu nasiki babu kuma mansukhi. Yake ce mana wa qala al-Hasan hiya Makkiya. Eh, al-Hasan yake cewa a Makka aka saukar da ita. Ka gani ko? Yace illa ayatun wahidatin, sai aya ɗaya tak, wa hiya qawluhu, ita ce faɗin Allah, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata ɗin nan. Yace saboda mai li'anna salata wa zaka madaniyatani, domin sallah da aikata zakka a Madina ne ake yi. Lokacin da ake Maka masallatan kaɗan ne, an lura. Amma batun a tsaye da sallah a ba da zakka, wannan a Madina ne ya zama, kamar yadda muka a tarihi an kawo irin yanayin da aka daɗe, sai da ma aka yi hijira ne aka mai da sallah raka'a, aka ƙara a azahar biyu, aka ƙara la'asar biyu, aka ƙara biyu, magariba ɗaya, subahi aka bata a yanda take. Amma da duk raka'a biyu biyu ake yi. Kuma bayan an koma Makan da aka yi kwamin aka yi Fato Maka, ran da aka yi Fato Maka shi kuma ana manzon Allah ya fara ɗabbaka fasalli li rabbika wanhar. Wanhar ana kawowa a batun soke raƙuma, eh, hadda ɗin mun ji, amma dai nan da Ahlul Bait suka nuna mana cewa fasalli li rabbika wanhar. Wanhar ɗin nan shine duk kabara kai haka, Allahu akbar, Allahu akbar, a ɗaga hannu. To bayan manzon Allah ya gama sallar da aka yi Fato Maka a zahar ɗin nan da aka yi, bayan manzon Allah ya kammala sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar su uku. Wannan da ake cewa zagin muhabbai muke yi, yan shi'a wai yan sallah, yan shi'a in ya gama sallah wai kuna ga suna wani haka cap cap cap, to suna nufin ɗaya, biyu, uku, wai ɗaya Abubakar, ta biyu Umar, ta uku Usmanu, to kurin kus. An lura. To radda aka yi Fato Maka na manzon Allah ya fara irin wannan sallar azhar ɗin ta ranar Fato Maka da ya sai ya gama sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nan kuma ya umarta ya ce a ci gaba da yi. Ka gani ko? To kaga shine ba salli li rabbika wanhar. Kila wani in ya je ce kai ya kai ya kai zo ki tamalli, haba malam, ba haka zaka ce ba. Zuwa zaka yi karambaci dukkanin littattafan tafasirai na duniya da ka sani, kuma musamman ka karkata wajen fassara 'ya'yan gidan manzo Allah, nan zaka riski irin waɗannan abubuwa. Ba ca zaka yi kawai ƙaryar banza ba ce aka kawo maka, an lura, tunda suna nan ai ajiye. To shikenan, sai aka ce mana a wannan aya ita ce madaniya. To shikenan, bari mu wuce. Wa hiya 33 aya, ya ce aya 33 ce, kuma abin nan Hijazi, amma a Qur'anin Hijazawa. Wa 34 kuma aya fi ma adal Hijazi, a 34 ita kuma a ruwayar ma adal Hijazi. Amma wannan da muke ciki aya nawa ko gani Luqmanu din? In ka duba za ka 30 ne daidai, an lura? Yawwa, za ka 30 ne daidai. To ina gidan yake saƙa? An lura? To ba matsala, ba nan ne problem ɗin ba, ai dai duk abin da aka sauka yana ciki ko. To shikenan, la iskar, ba mu da matsala da wannan. To sai ce mana kamar yadda aka saba, ya ana gaya mana falala na wanda ya karanta ta. Fadlaha, falalarta, Ubay bin Ka'ab kamar yadda aka saba ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala wa man qara'a suratul Luqman, wanda ya karanta suratul Luqman, kana Luqman lahu rafiqa, Luqman zai zamo rafiqan, abokin ɗaya mai kewa. Rafiqi shine kaman wanda kuke tare da shi makotaka, makotaka kuma ba ta wasa ba, an lura, da kusa da kusa. Yawmul qiyama, ranar qiyama. Wa a'ta kuma alhasanat ko uta alhasanat, za a bashi kyawawan ayyuka asharan, 10.
In ya karanta suratul Luqman za a baka hasana 10. Ka gani? Min alhasanati asharan bi adadin man amila min alma'rufi. Hasana da za a baka goma goma gidan gida adadin wanda ya aikata aikin ƙwarai tun daga Adamu zuwa yau. A waye garin yau ɗin nan, azumi yana daga cikin me? Yana daga cikin ko da sai aka yi za a baka, in ka karanta ta ba a baka ladan duk wanda ya azumi na duniya. Yaya ka gani? To shine za a baka ladan adadin wanda ya aikata kyakkyawan aiki a wannan wuni. Wa amalu wa amila kuma bil munkarat, da adadin wanda suka yi sabo a duniya kuma kaga su suka biyawa ai. Yanzu ko Najeriya ya in ka auna da masu azumi da marasa azumi inda za a ware, inda ka waje arewa nan yaya? Kuma sannan aka ɗora azumin ma a mizani irin azumin da ake so a yi, yaya ka gani? Ko a nan Kano kanka ta ce masu azumi na gaske, ka gani ko? To shi ne irin abin da ya kawo wa adadin wanda ya aikata ƙwarai masu aikin alheri da adadin wanda suka yi sabo. Ka san ana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa alihi adadin kulli shay. A gani ko? Kai salati ga annabi da iyalansa adadin komai da komai. To kamar haka ne, ka san ko komai da komai har mai sabo ya shiga ciki in dai halitta Allah ce. To shine abin da ake kawowa. Warawa Muhammad bin Jubair al-Azrami, Muhammad dan Zubair al-Azrami ya kawo ruwaya an abihi daga babansa, ya ce an Abi Ja'far alaihi salam, daga Imamu abin nan Abi Ja'far shine Muhammad Baqir al-Ulum alaihi salatu wassalam, kala ya ce man qara'a suratul Luqman, duk wanda ya karanta suratul Luqman daga bakin Imamu Baqir fi kulli laila, a kowane dare, wa ya ce wakala Allahu bihi fi lailatihi 30 malak, Allah zai wakilta masa mala'iku 30 a wannan daren nasa, yahfizunahu, suna ba shi kariya. An lura daga me? Min iblisa, daga sharrin iblis. Ina mata masu yawan fasinja aka? An lura? Ka san akwai mata irin wannan abun ya fi faruwa ga mata. To su ma mazan ko dan sharrin masu jefa jefa da daddare ko in ka je ka kwanta, ai ka tsaya ka karanta Luqman ɗin nan kafa ɗaya. Dan me? Dan Allah ya wakilta mala'iku suna baka kariya. Su ne me wannan abin na kwamfuta, antivirus. Duk bala'in da ya to za su tare shi su ƙone shi. Ka ku ai ko dan wannan mutum ya tsaya ya karanta suratul Luqman yadda masibin nan suka yawa. Ka gani wasu yan uwa daga nan garin Gwargi suka ziyarci wani babban bawan Allah daga cikin malaman harka ɗin nan. Sai wani daga ciki bai da lafiya sai ke cewa ka san mafi yawan rashin lafiyoyi yanzu da ake fama da shi daga makaru sai jinnu, daga makaru sai jinnu, sai a je asibiti a yi ta fama. Ka gani? To shi kuma mutumin dama ya je da wannan matsalan ne, zai kan ma ya tambayar sai zai su manyan yan kasuwa ne, ce to ka san ku da ke yan kasuwa ne sai an miƙe tsaye. Wani irin miƙe tsaye irin wannan da Imamu Baki ne ke gaya mana ɗin nan. Ka karanta suratul Luqman a wakala ma mala'iku 30 da daddare su tsaranka, ba wani abu da ya same ka, kana cikin jiwar na Allah, fi amanillah, an ka kwanta la lau ciki lafiya baka lafiya. To kaga ya ka gani malam? To in ban da sharrin iblis yaya ai ma da wani mun rinka yi ko? To Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. Sai ya ce min za a kare daga sharrin iblisa, shedan kenan, wa junudihi, da rundunoninsa. Malam wannan hirzi an ya aba shi kwa hatta ya subah, har sai garinsa ya waye, hatta ya subah, har sai gari ya waye. Fa in qara'aha bin nahari, idan gari ya waye ya karanta ta kuma nahar a wuni, lam yazalu yahfizunahu min iblis wa junudihi, ba za su gushe ba wannan 30 din za su ci gaba, za su dora inda suka tsaya a wannan wunin, za su ci gaba da kare shi a ta ɗan wannan wunin ma daga sharrin iblisa da rundunar iblisa. Jama'a ya kuwa gani wannan addu'ar, wannan sura a riƙe ta da kyau, kaga ba a yi wasa da ita ba. To Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. Hatta yumsi, har sai ya maraita, ma'ana har sai rana ta faɗi. Ka gani ko? To Allah akalla wannan shine abin da ake kawo mana cewa sai ce tafsirin da kuma lamma khatama Allahu suratul Rum bi dhikril aya addala ala sihhati nubuwwatihi iftaha. Lokacin da Allah ya kammala mana suratul Rumi da aya da take nuni a bisa inganci na annabta ta manzon Allah, har yake cewa wala yastakhifannaka allazina la yuqinun, kada waɗanda ba su da yaƙini akan kai ba annabi ne, rashin yaƙinin sai ya shafe ka, ba ruwanka, ka dake abin da kake, mun san abin da kake yi, muna kuma sane, kuma muna nan za mu dafa a ci gaba da gashi.
An lura kamar yanzu lokacin da aka yi waƙi a Zariya ko ai wanda ce kai addinin nan anya ya tabbata zai tabbata kuwa. Amma ko wani mutum da na san shi haka irin masu zaƙalƙalewa nan ne, to yana da dab da tsaye. To da aka kuwa nun a waƙi nan sai yake cewa bala'i shi ya rasa ma ya zai da rayuwa, sai ya ɗauka abin nan mai yiwuwa ne ya zaƙalƙale duk an san yanzu ashe ba mai yiwuwa ba ne, yanzu shi bai ma san ina zai saka rayuwa. An kwanza mawaƙiyar Zariya ko zati ba bai ke faɗin wannan maganar. An lura? To amma sannan da za su haɗu da zai ce masa addini zai tabbata, sai ce iye duk wani abin da aka yi mana aka yi. Akwai wata yarinya ma lokacin a cikin ita ma cikin garin Zaria ne, a duk unguwanni in ka je turbobi da hotunan sai da titi. Waye watsar? Ɗan uwa? Mutanen gari. Wani haya yake dama a gidan da yake haya, sai mai gidan ya zo ce duk ku tashi ko mana gidanmu ku ciccire, sai a yayyago hotuna da abin da aka yi duk alamun harka a watso. Wani kuma danginsa ne, gidansa ne, shi ya gina da kuɗinsa, amma dangin zai ce wallahi Alhaji ba lalle ba za mu yarda da wannan abin da kuke ba. Duk gashi ne yanzu a garin nan an karkashe yan hi'a, yan hi'a ma suke cewa suna sun iya faɗa suna ma an ga kai yan hi'a ga su nan rututu a garin nan. To wallahi tallahi ba za mu ya siya yage hotunan sayar da gidansa da turbobi a da yabo a watsar a waje. Wata yarinya ta gani sai wani dan uwa ke ce mata ai zai wuce, ta ce kaiwa ne yanzu wannan abin zai wuce. To kaga kamar haka ƙarancin yaƙini sai ya sa da ƙarancin duba tarihin abin da ya samu na baya, sai an yi wani abin an ɗebe tsammani, hatta idan ta yi asar rusul, har sai manzanni da masu iman da su sun ɗebe tsammani, sai Allah kuma ya bullo da al'amarinsa ta inda shine ma'anan wala yastakhifannaka alladhina la yuqin. To ya ce ya kammala da tabbatar mana da nubuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sai ya buɗe wannan ita kuma bi dhikri ayatul qur'an, da ambatan ayoyi na qur'ani. Ka gani ko ya tabbatar mana da nubuwa ta manzon Allah, nan kuma ya buɗe mana da ambatan ayoyi na Qur'ani da matsayinsu da yadda suke a wajen Allah, da kuma daga ina suke, kuma nan menene aka saukar da su. An lura? To shine sai yake ce mana tafsiri kamar yadda ya saba, bismillahir rahmanir rahim. Wannan an daɗe ana fassara ta, shi ma mai tafsiri haka yake cewa mun fassara a baya, je a duba. Yace alif lam mim, ya ce wannan shi ma harufa alifin lam mim da ake kawo su a matsayin kuraman baki, ko haka ake faɗa a Hausa, hawa da wani babba da ake cewa kurman baki ne yamma da ƙala, ko wanne ne mala wala kai ne arama kurman baki ne yamma da ƙala, wanne ne ma? Ko an ne kurman baki ne yamma da ƙala suke ce ka baya ayin da yawa. To shine, to saboda haka nan ma an kawo mana alifin lamun mimu. Wannan me ake nufi? Yace ramzin inkiya ce bainan lahi war rasul, tsakanin Allah da annabi, inkiya ce daga shi sai shi. Kaman kai ne yanzu misali in aka ce sunanka Jamilu ko, duk inda muke ba wanda ya san ka sai ni, sai in ce Jimi. An lura? Ni kuma sunana Uzairu ko, to kai kuma ya zaka ce? Ni na ce Jimi, me nake nufi? Ba wanda ya sani, daga ni ne na san kawai sunanka Jamilu. To kai kuma za ka gutsuru suna mai za ka gutsura UZ, to shikenan. In UZ ɗin ka ɗauka shikenan, kaga ba wanda ya gane ai. To haka shi ma Allah ya saba zance, in aka zo wata magana da ba a buƙatar kowa ya gane, shi yasa ya sai buru to wai me yake nufi da wannan. To su ma a lokacin Larabawa a jahiliya suna yin irin wannan a waƙa. In mawaƙi bai so a gane zai taɓa wani babban mutum, kawai sai ya yi irin wannan harufa, duka ne da zagi da ragargaza, sai ya kawo wannan ɗan appropriation ɗin kawai sai ya rurrufa sai ya wuce. To su Larabawa sun sani, sai a dinga turo ka je ku tambaye shi wai me yake nufi da wannan kalmar ta kaza da ya kawo. Kamar nan da aka ce alif lam mim ko, kamar a ce ni ne zan yi waƙa ko, sai na ce abin nan, in ce alifin ya'un, sai in ce kafin. An lura? Sai in ce da su na fara waƙa ta, ba waƙa zan yi yanzu. An lura? Da dora baituka. Sai to sai wani wannan alifin da ya'un da kafin din ya dame shi, sai a tafasara a ɗauka ai ba sunanka da mai sunanka ya fara. Sai su ce za su fasara cewa ai da kai ake, ai kaga sunanka kai ne sunanka ya fara da alif da ya'un. Duk mu suna irin wannan sai aka ce wani yau fa mutumin ya taɓa ku, a je aka je ka saurari waƙa ta kaza kwanan nan ta fito, mun ji ya ce kaza da kaza, kuma wallahi da kai kuma ƙarya yake bai sani ba. Kawai an gani da gani sai Allah muka sani. To wannan al'adar Laraba ce a lokacin in suna son su rufe magana, wani ma in ya ga ma sai ya yi irin wannan da yawa a cikin waƙa sa a rasa ya za a yi da ƙiƙiƙaƙa, sai dai in shi ne zai fasara za ku gane Menene yake nufi? To shikenan, aka ce mana ramzi ne tsakanin Allah da Annabi. Ka san an zo tafsiri a gama gari da mun saba al'ada ana cewa wallahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ne kadai san me yake nufi da wannan. To mu je, wai Annabi ma bai san fasara ba, haka suke cewa bai san fasara ba, ƴaƴan Annabi ma ba su san fasara ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mai tafsiri ma ce ramzi ne tsakanin Allah da Annabi. Yanzu idan baka iya zancen kurma ba, in kurma ya ma za ka gane? Yawwa, kaga wani gudu ake, wani abu ya taso ya kwatanta ma, ka tsere ga bala'i idan kai baka san me ya ce ba, sai kai zaman ka wajen shi ko sai ya ruga, saboda baka san zancen kurma ba. Amma in ka gane fa, to me ma to ka gani kuma sannan me ma'anan kurma ya ma magana in ya san baka san maganar sa ba? In kurma ya san baka san maganar sa ba, yana yi wa mutum? Baya yi. Lalime yake ga waye ya iya zancen kurma, sai ya taba ya bashi labarin ka, ya ce ya sanar da kai kaza, ko a gidanka ne wani abu yake faru ko kaza, ce kai kurma ya ce wani a gidanka ana kiranka. Amma in shine ba zai gaya ma, saboda me? Ya san ma ya kwatanta ba za ka gane ba. To shin kurma ya fi Allah fasaha? Ya magana da Annabi, magana da ya san Annabi mai santa ba, zai yi haka? Ba zai yi ba ai. To shine saboda haka wannan magana da kuke faɗa cewa wai ba wanda ya sani sai Allah shi kaɗai, to Allah ya sanar da manzon Allah. Bayan ma manzon Allah, hadda manirta min rasulin, wanda ya zaɓa ya yarda da shi daga Annabi. Waye manzon Allah ya ce ana minhu wa huwa minni? To manirta min rasulin kenan. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi illa man irtada min rasulin. Masanin gaibu bai sanar, bai idila'antar da kowa zuwa gaibun da ya sani, sai wanda ya zaɓa, wanda yake tare da ma'aikinsa, shine Imamu na Ali alayhi salam. To Imam Ali ya sani, Imam Hassan ya sani, har zuwa sahib al-asar wa zaman. Wannan harufa da ake kawa, da ake kasa a farkon sura, dukkaninsu sun san fassarar su. Yawwa, in ka ce da ni me fassarar su, sai ce ba su gaya mun ba ko. Yawwa, amma sun san me Allah yake nufi. Kuma sahib al-asar in ya zo zai fassara duk gaba ɗaya, a jira zai fassara su gaba ɗaya me ake nufi, dalla dalla, sanka sanka. Yawwa, to ka gani ba za ku bar duniya da duniya ba ta tashi da wannan jahilcin ba. To sai yake ce mana tilka ai hadhihi, tilka bi ma'ana hadhihi, wa'annan ayatul kitabi, wannan ayoyi na littafi Alqur'ani kenan, alhakim, wanda allazi wada al ashya mawadi'aha fi hali kaunihi hudan, wanda ya ɗora abubuwa kowanne abu gidan da ya dace da shi a matsayinsa na shiriya. Ka gani ko mai shiryarwa, wa rahmatan kuma rahama lil muhsinina, ga masu bautar Allah da gaske, shine muhsinina. Menene ihsani? Anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi ake nufi da ihsani. Mai bautar Allah tsakaninsa da Allah, yana kudu ko arewa zai tsaya azumin sa tsakaninsa da Allah, shine manya abudallaha ka annahu yara Allah, fa in lam yakun yara Allah fa Allahu yarahu. To shine abin da ake taɗi ana. To muhsini kenan. Amma wanda ba muhsini ba fa, a nan ma Kano arewa yake, zai fito waje ya ga kai yau azumin nan yana duka nan, ku ya shiga ban daki ya sha rufaida, eh fito yana da rufe muku idan Allah nan ku ya shiga ban daki ya rufe ya sha rufaida mai sanyi, ya fito ya yadda robar, kila ma sai ya mata wulakanci, ya mammalgwada ta ya saka a masai kan ma a gane, ya goge bakin sai ya fito ya ce kai azumin nan yana duka nan, ku ƙarya yake. Saboda menene? Shi ba muhsini ba ne, ya ɗauka a addini ko ibada mutane yake ba. Amma wanda yake ibada, wanda ya san duk inda yake Allah yana ganin sa, ko kaman yana ibada kaman yana ganin Allah. Ka gani yanzu gaban babansa zai iya sha? Kaga ba zai iya ɗaukar yogurt, ya san ya gida an san ya ɗau azumi. To amma in ya shiga wani waje fa, wanda duk a nan ɗin mai ya ɗauka babansa yana ganin sa ba, ya zan ba zai ɓuya ba. Kamar a ce a inda suke a farfajiya da ban ɗaki da komai akwai me ake kiran kyamarar nan, CC me? Yawwa, inda ita yaya zai shiga banɗaki ya kimtsa, in ya fito sai a kunna masa, a ce kai kaga wani ya shiga, ce a wata mun kuna gani. Kaga in yana akwai wani CC kyamara ɗin, to ba zai yi ba. To Allah gida ma ana samun CC kyamara, balle Allah madaukakin sarki. Ka gani ko? To wannan shine abin da ake ta da muhsini. To muhsini la'annahum almuntafi'una bi hadha alkitab, muhsinina su ne masu amfani da wannan littafi. Yanzu wani yana nan ya riƙa falal da aka faɗa ta Suratul Luqman ɗin, yau ba zai bacci ba sai ya karanta, gobe da gari ya waye zai karanta. Da nan me neman kariya daga Allah daga sharrin jinnu da insu maƙiya. Ka gani, sai dai in ya san bai da su, Bai da makiya aljanu, bai da makiya mutane. In ya je ya buɗe handa da ganda ya ta munshari kwar tar kwar ta bacci, to ai bai da makiya shi ko ba mai kawo masa hari. Amma in kanan kana da shi, kamar kwanan nan na ga su sai su yi wani batu ko an dora azama, yana bai yan uwa shawara, kai da ake lalaman ka kullum za a kashe, in ka je gida ka kwanta, aka dan kwatanta kan ka kwanta ko sai ka dan kwatanta ka kwanta a gani. To shine, to saboda haka a wannan kenan. Allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Wa hum ay hum yuqinuna bil akhirah, alhalin su suna masu yaƙini cewa eh za a je lahira. To su ne waɗanda ake magana da su. Duk wanda bai yadda zai mutu ba, bai yadda da sallah ba, bai yadda da zakka, bai yadda zai je lahira ba, to wannan magana ba da su ba da shi ake ba. Ana magana ne da wanda ya imani da Allah, ya tsaye da sallah, yake ba da zakka, zakka da ta farilla da ta mustahabi. An lura an ɗan abin da ya wanzu a wajenka ka cira ka yan wa wani bisa sabilillah, ko mun kankantarsa, shi ake kira. Kuma kake yin wannan abin dan ka san Allah yana so, ba dan a ci kai wani akwai kyauta, wai ai zai wahala ka haɗu da wani bai baka ba. In dai dan wannan kake, to kai a banja, in ji yara suka ce a banja, kai a banja. Yau amma in kana yi ne dan Allah yana so, to wannan shine kake yin ibada ka annaka tarallah. To shikenan, sai yake ce mana kaga masu irin wannan halin, ala hudan min rabbi, ala hudan min ay ala hidayatin min rabbi, waɗannan su ne suke kan tafarkin shari'a da ta zo daga Allah, irin abin da Allah ya tsara haka suke a gani ko min janibihi ta'ala, da ta zo daga Allah. Wa ulaika humul muflihuna, kuma in kana neman yan aljanna waɗannan su ne. Ba an ce qad aflahal mu'minuna ba, an kawo sufofi ai alladina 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 alladina, to wannan shine sufofin almu'minuna din. To nan sai aka ce waɗannan su ma suna daga cikin muflihuna, waɗanda suka rabauta, alfa'izuna, wanda suka rabauta a wajen Allah madaukakin sarki. Wa minan nasi, ce amma daga cikin mutane, an ce wa minal mu'minina, an ce wa minal muslimina, yawa nasi aka ce. To wannan magana kuma da kowa da kowa, da ni da kai da duk kowa. Aka ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yashtari lahawal hadisi, wanda yake zuwa ya sayo lahawal hadisi, maganganu na wargi, ay ma yulhi bihi min alqisasi, abin da ake wargi da shi ne daga tatsu, bari mu ce tatsuniyoyi. Me ma ɗazu na faɗa na ce ƙurin ƙus? Me na faɗa na ce ƙurin ƙus? Ko kun manta? Na'am, yawwa, Allahu alam bi muradi zalika. To mu je, aka ce wai annabi ma bai san fassarar alif lam mim ba ko? Sai na ce ƙurin ƙus. To irin wannan abubuwan su ne ake kira da lahawal hadis, zancen da ba haka yake ba. To man yashtari, mai zuwa ya sayo, kaman yaya kenan mutumin da zai je ya sayo lahawal hadisi? Kai ne kana da maƙocinka ko kana sa masa waƙoƙin abin nan, menene mai ake cewa, akwai wata waƙa, to kana sa masa waƙoƙi na gwagwarmaya, bari mu ce wata waƙa na son kwatanta da ita ko, gwagwarmaya ce mafita jihadi kawai ne, mene gwagwarmaya ce tsira ko jihadi kawai ne mafita ko, kama ka dai. Yawwa, to kamar mutum ka zo kana kunna a kusa da shi, yau kuma mutane suna ganiya ce wannan ba ne ma yake diyi mutum in wani yan baraza, ka san da baraza ake ce a gama ce ko so yake kowa zama ɗan tsatsauran addinin nan kawai. Sai je ya sayo waƙoƙi na 'yan siyasa da kuɗin sai zo yake sa saboda ya kishiyanci wannan. Wannan da yake kira a dawo ta farkin Allah, magana banza yake ko ta gaske? Wanda yake kira a dawo demokuraɗiyya, magana gaske yake ko ƙarya? To irin wannan shine lahawal hadis. Ka sa kuɗinka ka sayo lahawal hadis dan ka zo ka yaudari mutane. Wannan waƙoƙin yaban annabi suke ji, an lura? To shi kuma sai yake bakin ciki, ya ce bid'a ce ko sai je sai ko dai mu barka yan arewa zama ma ko da ma ita wannan ma ai ta dace a cikin abin da ya shafi urbi. Ita wannan gwagwarmaya ce ko zaman menene ma, zaman banza aikin kawai ne, mu farga yan arewa zaman banza aikin kawai ne. Kaga wannan ma ya dace da musamman dai a halin da muke a ciki yanzu ko ya samu wasu waƙoƙi dai, ko ya ce jagaba ya karɓa ƙasa, yawwa, ko ai ko an yi ƙasa ƙasa ko jagaba ya warce ƙasa ko ya karɓa ƙasa ma ake jiya sai zai ƙasa ita ma dai yake yanzu ma na ga ita ma an fara gajiya da ita, ba a so ma a sa ko to daɗa saboda ya ja da yawa.
Irin wannan. To dai alal aqalla lahawal hadis, akwai lahawal hadis a cassette na audio, akwai lahawal hadis a video, akwai lahawal hadis littafi, akwai lahawal hadis hatta a tafsiri. Mutumin da zai ɗauki Qur'ani ya je ya fassara shi bisa ra'ayin yanda ya ga dama, bayan da aya Allah madaukakin sarki yake magana ba, a'a, ya juya kayansa. Ba sarakuna sun sa musu tafasirai ba wanda su kaɗai aka isa ai a fada, kuma suka wazza duk sarakunan da Turawa suka kafa bayan ɗan Fodiyo, akwai tafsirin da suka sa aka yi musu, kuma shi yake a fada shi kaɗai, saboda babu ba a warwarewa, sai dai a je aya da an fassara da ɗan waje, to mun je ba bayani ba komai, a ce musini na wane ne da fasali, a'a, ba za a tsaya ana wannan ba ko. An ce ba wata ran ake ba da labari ba, an ce wani mai tafsiri a fada yana cewa babu sarki sai Allah. An lura sai ba fada ya ce ha tara a gama gallawa, ya ce sai baban wani yoro ya nuna yayan sarki, ya ce babu sarki sai Allah, aka ce ha tara a gama gallawa, a gidan sarki ba ke wa'azi yanzu. Ya ce sai baban waɗannan yara, in ka cire Ubangiji sai dai baban waɗannan yaro. Ya ce to mu je. Ka ga malam da akwai da Qur'ani yi sarauta yanzu yana ma ina wanda aka yi wancan din ya tafi wajen babban sarki din ko ba an ce kala rawi yake cewa wai lahira an tashi kiyama an ce liman mulkul yawma, an da tara Allah ce waye waye mai mulkin yau? Kala rawi ya ce sai lallaba ya taba ado bare ya ce Allah yana maka ce kaka, eh ce kaka tun duniya ba ma wasa da kai ba na san haka. Irin wannan kenan. To lahawal hadith shine maganganu na wargi wanda ba haka yake ba. Lahawal hadith ne mutum ya zo ya ta bayani ya ce zai gamsar da al'umma cewa annabi bai yi wasiya ba. Lahawal hadith ne mutum ya zo ya ta bayani ya ce sai ya wanke Yazid dan Muawiya. Abin da ya faru tsakanin Sayyidina Husaini radiyallahu anhu dan Fatimatu Zahra yar manzon Allah da shi, sai ya ce da sayyidinsa Muawiya, shi ma ce radiyal sayyidinsa Yazidu, shi ma ya ce radiyallahu, duk da marariya suke saban ni ma san masa rariya, ya ce radiyallahu anhu. To wannan matsala ce ta faru, kuma malamai sun ce kaffa amma shajara bainahu, an ce mai shiru da bakin mu kan mai magana. Wannan shi ma lahawal hadisi ne, ire-iren wayannan. To man yashtari lahawal hadisi tana da faɗi, kuma malamai sun gane. Na mana kwatance ne mu dan mu gane. Ka sayo jawabi na su Sayyid ko tafsiri ka kawo ana yi na gwagwarmaya tsagwaranta, sai wani ya zo ya kawo maka wani jawabin na daban, shi kuma ba sai an yi gwagwarmaya ba, dole musulunci ba dole ba ne a kafa daula ma sai ƙa'im salamun alai ya bayyana ko kaza kaga wannan ai yana ma ya dan hauro katanga ko ya fahimci an gaji mutum yana ji ai gwagwarmaya sai ƙa'im kaza kaza. To duk irin wa'annan su ma lawal hadisi ne, ka gani ko da sauransu. To idan saboda me suke kawo wannan, su siyo wannan lawal hadisi su zo su kawo cikin jama'a, ya ce li yudillu an sabilillah, saboda su saukar da mutane sharulla daga tabarkin Allah, saboda su sauke mutane daga gwagwarmaya, a daina gwagwarmaya, a kawo muku zance na wargi na mutuwar zuciya. To shine sai yake ce mana ya ce ke cewa yashtarihi ai abin nan bi bai'il haqq, ta hanyar sayar da gaskiya. Wa huwa kinayatun an ittiba'il batili. Abin da ake nufi a nan isti'ara yayi Allah yayi kinaya akan mutumin da ya bi ba daidai ba. Iwadul haqq, ma huwa al haqq? Ba wani ya ce Allahumma in kana hadha huwa al haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim, ko ba wani haka ya faɗa ba? To kaga shi haƙƙi din an gane ko mecece ko. To kaga irin wancan lahawal hadisi ya ɗauka ya ƙyale haq. To duk wanda ya bi karkataccen hanya ba ta daidai ba, shine ake nufin mutumin da yake sayo ya sayi abin da ya shafi lahawal hadis. An ce minan nasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardatillah. A mutane akwai mai sayar da kansa dan neman yadda Allah, wanda aka kawo mana cewa Imamu na Ali ne lokacin da ya fanshi manzon Allah da zai hijira, ya ce masa ka kwanta a nan, in sun kashe ka, in ka rayu ga amanar mutane nan ka ba su kayan su, in sun kashe ka kuma mahaɗan mu aljanna ne da kai, zan tafi Madina da umarnin Allah. Imam Ali ya kwanta a shimfiɗan manzon Allah wanda aka tara matasa su zo su daddatsa annabi. Suka shigo, suka zo kan su fara sarawa, sai wani ya ce mu buɗe shi tukunya gan mu ga daga kan ma mu kashe shi, bai san ma mai aka ba. A tada da shi daga barci ya farka, Ya san abin da za mu yi masa. A mai tsautsai da ya kai ba sai ya buɗe fuskar Imam Ali ba. Imam Ali ya ihu ce, "Ali ne, Ali ne, Ali ne!" Ya ja da baya da ya karo da bango. Imam Ali ce, "Me?" Suka fara shafa ƙiya da sauransu, suna ɗaga. Imam Ali ya ɗago fuska, suka ce, "Ali ne, wallahi Ali ne, Ali ne, ba Muhammadu ba ne ba." Sai rigen fita da gida ran da na gani ko. To shine man yi tari nafsahu abin nan fi diga amarazatillah. To daga dai bari mu wuce. To shi ke ce mana idan mutum ya bi batili iwadul haq, musayar haq gaskiya, lidinnan nas nan ya batar da mutane an sabilillah. Yana yake cewa idh yaqsidu bi nashr al batili, abin da suke nufi da yada wannan ƙaryar shine an yi akuza makanal haq, yu'khadhu makanal haq, a karɓi ita ƙaryar a bigiran haq. Suna yada wayanda ba su manzon Allah ya ce abu bayansa. Aka wazza hadisai da falaloli da komai da komai a kansu don me? A fito da su fes, kowa ya yarda da su. Don me? Don su rufe abin da annabi ya ce abi. Yanzu misali kwanan nan, ina jin satin da ya wuce mako, ba ko wani profesa ba da ya je fafesa ta a Bunduwa, ana ce masa ko Lamdo ko Laddo ko Lando, ban da riƙe sunan mu na Labdo. To shine ya lallaba Funduwa ya je wai yayi jana'iza shi. Na je kai, amma mutanen nan mahaukata ne. Ai shekarun da aka yana jana'iza shi a annabi, ita wannan wani irin rai gare ta? Ya ce malam Zakzaky, ko dai irin nan da irin na malam Zakzaky ne, ita ma shi annan ne ai ta jana'iza haka. To ya je Funtuwa ya yi jana'iza shi, ya je irin wannan lahawal hadith din, ya je ta yi si ta zabga ƙarya. Na din da ga an sanar jiya za a yi jana'iza shi, na ce kai Allah sarki, ga wani can zai karya azumin sa da rana. Me hukuncin azumin mutumin da ya ƙarya? To ina ga mutumin da yawa annabi da Allah ƙarya? Ka je kai farfaganda ko kai kamfen yaɗa wani ba a manzan Allah da iyalan gidansa ba, sunan ka makaryaci kuma da azumi. Shi yasa ma malaman tarbiyya suka ba da in ba tafsirin Qur'ani ba ba a komai, saboda tsoron hadisi bai da garanti. Ko wani ka'idojin da za gani da malamai suka kawo, shi ma ka san ana ta challenging din su Dr. Ahmad Gumi, shi ma da yake cewa shi ma fa gaskiya ya dawo daga rakiyar Buhari. Ya ake masu ne, to kuka sani ko Buharin Daura? Ya ce ba shi yake nufi ba, wannan mai hadisi da Musulmu. Na ce oh, Musulun Musulun ko ba? Ya ce a kai ne zo ki kawai ka bata mutane rai, wani Musulun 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 ba mai hadisi wancan. Na ce au, na ɗauka Buhari da Musulun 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 da aka ce, ai ba shi ba, yana nufin wancan Buhari mai hadisi wanda ake cewa rawahu Buhari da Musulmu. Na ce au, na ɗauka Buharin Daura da ya bai wa Musulun Musulun. Ce ina, ai su yake so ga. Na ce to yanzu aka ji ya shi bai yadda da hadisan ba. To kaga dai ko, to kaga irin waɗannan abubuwan su ne suke faruwa ga mutane. Sai malaman tarbiyya suka ce hadisai tun asali, kuma kowane malamin da yake dai da karatu a arewacin Najeriya ya san dalilin da yasa aka sunanta tafsiri ake so a yi a azumi, saboda me? Kar a je a yi ƙarya. Hadisi bai da tabbas, haka suka ce. Ba duka ne, kaga ba gaba ɗaya ne kenan na annabi ba. Amma wanda kaga jama'a sun yi kaco kaf, inda zaka tura gidan rediyo ka ce me yasa aka fifita tafsirin Qur'ani a watan Ramadana, ba a karatun su hadisai su miya Muwadda Maliki su waye da ake yi, me yasa duk ba a yi? Zaka ji malami inda ya sani a tushe zai kawo maka, in ko ba sani ba sosai mai faɗi ya ce to saboda Qur'anin ai shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To wannan shine dalili, sai wuce. Ko a ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahri, tanazzalu umma mai tattala ne ko tanazzalu mal ya ce wannan ce hujja. To amma dai lalle malamai sun ce mana saboda gudun kar a hau hadisin da ba daidai ba, ya zamo an yi katobara, azumi ya kare. To amma laddo sai lamɗo yake ko laddo, lamɗo dai gishiri ne a yaren Fulatanci ko. To lamɗo sai ya lallaba mun, to ya je ya yi jana'izar shi'a. An lura. To bari mu gani Kudus ta zo, fatalwa za ta yi ko ya za a yi a gani. To shi kenan, ya ke ce mana ai abin nan saboda a riƙi mutane su riƙi abin da ya shafi batil a matsayin a madadin alhaƙo. Ka gani ko, ya sauke mutane daga tafarkin Allah an sabilillah. Idh ya kasu bi nashri da batili an yu'khadhu makan alhaq bi ghairi ilmin, Dama ana samun jahilai ne wanda ba su da ilimi. Sai a zo a yi musu ƙarya akan abubuwa daban-daban, kuma dama an hana su yi karatu. An hana su kakku saurari da wani da wani, yan kaza da yan kaza, kakku saurare su, sa halakar da ku. Kamar yaya? Ba talla ba ne kowa yake ilimin sa abin da sai ka hana mutum ya ji, ko dan ka a kawo reference da hujjoji, mutum ya je ya duba littafin ku ya tsare ku ya ce akan magana ka ce kaza. Yanzu gashi wannan mutane sun faɗa Buhari da Musulmi akwai kaza, akan magana akwai. In ma ka ka buɗo musu sun je sun duba. A yanzu duniyar karatu ce. A yanzu yau kakka yadda ka saurari ɗan shi'a sabatar da kai, kar ka yadda. Wani da ya ga hoton Dr. Ahmad Gumi ɗin nan da sai da ya ji magana da yake ya ce a ai ni da ban tun da ya gaisa da Zakzaky ne sai an yi tsayar wai ma an yi tsayar an dai yi arziki ko. To shikenan yake ta a fa inna mushtaril batili jahilun. Duk mai sayan abin da yake ba mai kyau ba jahili ne. Yanzu da Allah an tura ka sayo wata shadda ce yanzu ta fi tsada, gizna ko? An tura ka sayo gizna, sai wani ya baka wani abu a leda a kunshe, ce ma ita kace wallahi gizna nake nema. Ce a gizna ai kanti ɗaya ne ake samu tsada, an ce mun daman wahala take, ce zo mu je shago na an baka. Sai je baka wani irin abu a nannaɗe, ko da yana ƙanshin gizna ɗin, ka taho in ka san ta zaka yadda ka karɓa. To shine abin da ake taɗi. Jahili sai ake kawo ba daidai bai karɓa, saboda da bai san daidai ɗin ba. Amma wanda yake da ilimi ya san daidai da ba daidai ba, ba da za ka gama. Yanzu mu mutum yanzu ya ce zai ji na yi shi a cikin mu, ya ce manzon Allah bai yi wasiya ba, mace ɗaya. An lura akwai wani da yana karantar da wasu yara wai a aji, sai yake cewa wane ne ya ƙirƙiri abin da ya shafi kiran sallah. An lura wani abu makamancin haka ne. Sai wata yarinya bayan gama tsatsara su ajiye ta ɗaga hannu ce ina da tambaya malam, kuma ƙarama ce. Ta ce masa a Maka aka fara sallah ko a Madina? Sai ya girma ya ce amma ke gidan shi a ce ko ke shi wai ba ai ba da amsa ko? To ya san in ya ba da amsa wancan magana ta sa in ma ta tashi, ko dai ba haka ba ne, ko kuma ko maganar sa ba haka ba ne, ko kuma abin da ta faɗa shine ba daidai ba, sai iya ba ta amsa. Sai ce amma ke gidan shi a ce. Ya aka yi ya gane ita gidan shi a ce? Ta san gaskiya, saboda haka ba ta karɓar batsili. To batsili sai an tara katafaran jahilai, su ake zuwa a zuzzuƙa wa ƙarya su ɗauka haka ne. Ran da suka haɗu da daidai kuma sai ce za mu ci uban wane, ustazu wane, za a ci kaza kaza. Ashe da wannan abin da yake mana ƙarya ce yake, sai ga ya shiga ɓuya, ko ya ce ya tafi umara ko kaza. To shi kenan daɗa. To yake cewa yadda kiza ai yadda kiza sabilillahi huzuwan, sai su ɗauki tafarkin Allah abin yi wa izgili. Yanzu duba abin da ake yi ba tafarkin Ahlul Bait, ya kaji mutum ya riƙa yana ba da labarin yan shi'a suna sallah kaza, suna yin kaza. Yanzu kaman wancan mai zuba annan daji na Kaduna ko ba ya ɗauki salatul sallar yawmut taklif na yara da aka yi ba na Malam Yaƙub yake sadda da ita, amma a cikin sadda mai iya sukan ko ina ba, ya ce kun ji ba, kun ji salatin sa za ku ji yana cewa wa ajil farajam, yana zun ma da kenan. Maimakon ai sallah ya kamata ya soka. To ina ga gani ba ta da masoka, kuma ka san sallar annabi in dai ta yiwu sai ta shiga ma ya gaji ta burge ka kama sha'awarta. To an yi sallolin nan kawai sai ya ɗauka, ka san shi da ɗauka abu ya gutsura ya ce kun ga kaza. Sai wani ya gano daga can wata ƙasa, sai ya ga sallar Malam Yakubu tun da ya ƙasa, sai ya ce ai masa hanya da Allah, shi dai ya zo Katsina a koya masa, ya ga sallar annabi yana so ya zo a ƙara koya masa kuma alwala annabi. Kuma ɗan izalan ne, ɗan ƙungiya a makarantar mai suban namun dajin nan na Kaduna. Garin bibiyarsa ya gani kawai ya tsautsa ya ɗora sallar da Malam Yakubu, ya ce kai, shi kuma ya ta kama masa zuciya, ya ce kai da ya gani wannan sallar gaskiya daidai ce. Sai ya ce to yanzu shi a taimaka masa a koya masa alwalar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan yayi. Kuma a nan garin ma wannan abin ya taɓa faruwa, wani babban malami a nan garin, ba zan faɗi sunansa ba saboda yanayi, saboda halin tsaro, ba don tsoro ba, ya taɓa tara ɗalibansa gaba ɗaya ya ce a yi masa alwala irin ta annabi. Kowa ya zo ya yi, kowa ya zo ya yi, kowa ya zo ya yi, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shi kenan zai haƙura, wata ran yaji. Sai wani ya zo wanda shi a cikin ɗaliban ma yana irin na can daga baya baya ne, irin dai ba a ɗauke su a bakin goma ba. An lura? Kawai sai ya zo ya ce shi zai yi, sai ya kwatanta, ya alwala, ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya shafi kai, ya shafi ƙafa. Shehun malami a garin Kano saboda shekara 40 ne aka yi wannan abun.
Da ya gama alwalan nan tsaf, sai shehu malam ya ce masa, wannan ita ce alwala annabi? Ya ce lallai akar makalla, wannan ita ce alwala annabi. Sai ce to na baka yata wanci. Sai ba da babban yarsa, ita ce babban yarsa wannan shehin malamin. Saboda an yi alwala annabi ya aka yi, aka wanke fuska, aka wanke hannu, aka shafi kai, aka shafi kafa. Ga kuma manyan ɗalibai na kusa da kowa ya alwalolin da ya sani a duniya. Ya ce masa a wannan ba alwalar annabi ba ce. Ce ba wanda zai iya min alwalar annabi a cikin ku. Can wani ya tsallako daga gefe ya ce shi zai yi. Ya zo ya yi ta, ya ce na baka yata wance, ya faɗi sunanta. Aka ɗaura aure. Wannan alwalar ta annabi ita ce sadaki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. Babban shehin malami ne a nan garin Kano. Ka gani ko? Ka je ka yi research ka gano wane ne. Ne haka na gano gina, ne haka ban gani ba, ne haka. Ka gani ko? To shikenan. Da sai ke ce mana abin nan sai su riƙi sabilillahi huzuwan, abin yi wa izgili. Yanzu wannan alwala sai mutum ya ce wai sai ga mutum ya zo alwala ya wanke fuska, sai ga wani dan kuyat ya yaga ya ga kafa. To wannan kuyat din da haka hakan nan haka ne Allah ya ga dama ya ce ayi. In kuma za ku yi Allah kiyasi ne to ku kawo. Ka gani? Wani ya taɓa kawowa cewa ya za a wanke hannu a ce kuma a shafi kai, kafa ma a shafe ta, alhalin hannu ne ma ya kamata a ce a shafa tunda shi ne mai yawo ya ƙura buɗu-buɗu. Yanzu ya ce to kana nufin za ka yi Allah kiyasi kenan? Ya ce yanzu idan kai fitsari kai gaban ɗaki kai fitsari kai ba haya, me aka ce ka yi? Tsarki? Yawwa. Aka ce idan janaba ta samu mutum me yake fita a jikinsa? Me aka ce yayi? Da mani da kashi wanne fi ƙazanta? Jama'a, wanne ne fi zama ƙazanta? Wanda in kai shi ba su guri ba ka rufa da bargo ka ci gaba da bacci ba. Ko dole a je a wanke, amma ka ce in kai shi kai tsarki. Ko in kiyasi za a yi wa Allah, ai da sai a ce a ai kashi ne ya kamata mutum ya yi, a ce ya yi wanka ko ba fitan mani ba ce. To kai ma in kiyasi za ka yi Allah haka ya ce mu shafa kafa, mu mun yadda ba za mu ci gyara Allah ba. Sai ya garau. Kun ga irin karatun da naku na zamani na kila kana zuwa wajen yi a ko sai ka zo ka faɗi magana mutum ya rasa ya zai da ita. An lura? To shi ya za a yi da gaskiya, ai da gaskiya ba da dannuwa. To wannan shine Allah. To sai su riƙi wannan hujjan mahazu abin nan mahazuwan biha, su dinga izgili da ita. Ulaika lahum azabun muhin. Tur to kaji babban bala'i. Duk masu irin wannan ɗabi'u suna da azaba ta wulaƙanci gobe kiyama. Gobe kiyama za Allah ta'ala zai wulaƙanta su da azaba, za a yi musu azaba ta wulaƙanci. Ka gani ko? Allah shi ya san wani irin azaba ce zai masa ta wulaƙantawa. Ka gani ko? Yuzilluhum, Allah zai kaskantar da su, wa yuhinuhum, kuma ya wulaƙantar da su. Kai subhanakallahumma. To me zai sa mutum ba zai dawo ya gyara ba? Ka san gaskiya ƙuri-ƙuri ka buɗe har mutum ya ce wai yanzu wancan labban da ya laɓa Funtuwa, su ba suka kiyasta cewa mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya ɓata shi'a ya halasta. Shi'a ba irin wannan da aka cewa inna min shi'ati ila Ibrahim, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, irin wanda manzo Allah ya ce alim wa shi'atuhu, da aka karanta abin nan innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Manzo Allah ya ce ali su ay khairul bariya, ce ali wa shi'atu. A irin wannan shi'a kake nufi? Kai ƙarya ka soke ta, in ka bata da wace shi'a muke malam? Mu shi'a waye? Shi'a ta waye mu? Ali ko Muawiya? A'a. To in ya je jana'iza da ya ce zai yi ta waye? Su waye yake nufi? Yana fa nufin mu wai. To bari mu gani in ta jana'izan to in goma da jana'izan ta ba sai za a kirkira wata ranar da zai je zage wata jana'izar. To sai ke ce mana da a yi musu azaba ta wulaƙanci, za su rena kansu, wanda ke ganin girman su ma ya rena su, har ma su rinka ta wucewa ta kusa da su a ce an yi asara. Ake taimana kalkalar Qur'ani a masallaci, ashe duk ƙarya ake, aikin banza da wobi. Na kusa da har irin musamman na mata, oh ustazu, Allah wa ranka wallahi ka sha nonon hajiya ba, Allah ya isan hajiya da ka sha mata nono, ashe duk ƙarya kuke a mutane. Eh, ga mata su dinga suna ɗaure yana ihu yana jawo inda gani halin da ake ciki, Wallahi mu ma wuta zuwa ce kai da Allah gafara can, ka je can jahannama ka sha. Allah dai ya taimake mu, Allah ya ƙwace mu, ba dan ma nan Zakzaky ba da muna nan tare da ku. Kuka dai mana ƙarya a tara mu a masallaci a zazzazuka mana ita, ashe nan kuke so ku kawo mu. Ta wuce. To ya ce wai za tutla alaihi ay tuqra'u alaihi ayatuna, ayan karanta musu ayoyin mu, walla ay a arada mustakbiran, su juya baya su girman kai, mutakabbiran an qabulil ayat, ba za su karɓi ayan Allah ba. Ka allam yasma'a, sai su kaman ba su ji ta ba. Ka gani ko? Ka allam yasma'aha al ayat fi adam al istifadati minha, rashin fa'idantuwa da ita, za su yi kaman ma ba su ji ba abin da aka faɗa. Kada la gafara can, la tasma'u li hadha al-qur'an wa lagaw bihi la'allakum taglibun. Yace ka anna fi udhnayhi wa qaran, kai ka ce a cikin kunnensa akwai ciko. An san ciko ai, irin abin da za a sa a dode abu a dandabe ya rufe. Haka suke tsakaninsu da aya, kamar ba su ji abin da ke nan kuwa sun ji ƙwarai, amma suka yi kamar ba su ji ba. To shine sai ke cewa ka anna fi udhunaihi wa qaran, kai ka ce akwai wani dandabe da aka yi a cikin kunnuwansu wanda ya hana musu ji, kamar sun sa headphone mai tsinin nan ko in an danna shi kuma da rugumin kiɗa, ya mutum zai yi wa'azi ana yi. To ka annabi udhunaihi wa qaran, kafa ce na ce headphone Allah ya ce Allah, amma dai ka kwatanta da duk abin da kake iya kwatanta wanda zai rufe ka kasa jin abin da ake yi a waje. To sai ce mana hamlan thaqilan, shine wani abu da ya ɗauka mai nauyi, mai dankare abin nan. Yace fa bashirhu, mai irin wannan hali ku ce masa albishirinsa istihza'an. Wa ake albishiri? Ina ce albishirinka, mai mutum yake sa tsammani, sharri ko alheri? Alheri. To wannan sai aka ce ku ce masa albishirinsa, amma istihza'an, da izgili. Fa bashiru, kai masa bishara. Kamar ya bishara ai da alheri ake, eh, ce kai masa bishara istihza'an, ta hanyar izgili, cewa a abin nan istihza'an bihi, wa illa fal bisharatu bil khairi, domin ita in ba haka ba bishara da alheri ne ake cewa bushra lakum al yawma jannatin ko. Yace amma aka ce bushra bi azabil alimi, ana ma albishiri da azaba mai raɗi. To kai ka san wannan bisharar cewa abin nan ne izgili ne ake wa mutum, ka gani ko? To shi aka ce mana abin nan bi azabin alima, azaba mai raɗi, mu'allamun kenan. Yace innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun, nan ne ƙarshen aya ko? To shikenan, Allah ka zama cikin innal ladina, gobe za mu tashi daidai kenan. To yau mun gama da yan marƙabu. To kun ji inda ake ta taɗi. Saboda haka mai buga littattafai na ƙarya, kamar mutumin da ya littafin nan na cewa iyalan ai iyayen mahaifan manzon Allah dukkanin su yan wuta ne, kaga duka ne lahawal hadisi ne ya rawaito, ka gani ko? Hadisan ƙarya, hadisan wargi, irin sa ya ɗauko ya cika littafi guda da shi, wai yana kafa hujja cewa tabbas wai mahaifa manzon Allah yan wuta ne. Kuma har wasu suka sayo da an so ma a yi abin da ya shafi lancin ɗinsa ne. To matsalar da ya samu, sai ya littafin daidai lokacin da suka dirawa Malam Abdul Jabbar, aka kai shi gidan kurkuku. Wani ne me ma Jalo ko Jalo Jalingo wai Jagwalgwali ja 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 ne Jalo Jalingo. To shi kenan, shine ya littafin wai wannan na faɗi sunansa saboda idan mutum ya kai jabberinsa ya kai ƙarshe, to ana bayyana sunansa. Jalo Jalingo shine ya rubuta littafi wai wanda yake tabbatar da cewa mahaifa manzon Allah dukkaninsu yan wuta ne. To shi Allah ka kai shi wutar, alfarma annabi, ka kai shi wutar ko aljanna da zai shiga wadda ba ita iyayen annabi suke a ciki ba, kar Allah ya kai mu ita. Wutar da ya ce iyayen annabi suna ciki, ban sani ba ku dai ko ba ku so, amma ni dai can nake so Allah ya kai ni. Wutar da ya ce iyayen annabi, wutar nan da Amina da Abdullahi da Abu Talib suke a ciki, Allah ranar tafiya ta lahira ka kai ni can. An lura yawa, shi kuma Jalo sai a kai shi aljannar wa'anda suka rawaito masa hadisan cewa iyayen annabi yan wuta ne. Ka gani zu yawwa, mun ya rabi a ƙara tura shi, ka gani ko? To kar Allah ta'ala mu ya kai mu wancan aljanna da ba iyayen annabi a ciki. To za mu yada zango a nan mu tafi abin da ya shafi abin nan ko arju ila Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.